Kai ɗan Kala Kato, tambaya ta 48, ƙul 47, ƙul in kana aba'ukum wa abna'ukum.
كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya in istahabbu al-kufra 'ala al-iman.
آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Da ku ce Allahu akbar. Ina ɗan Kala Kato ne sai hadisai da ke karantar da ta'addanci.
Haka ne ƙarshen aya?
Saboda sun karantar da alwala wal bara. Allah ya ce kurka faɗa musu in farko ya da zira ya kuɗa da suka imani, la tattakizu aba'akum, kar ku riƙe iyayenku, ubanninku. Wane ne uba? Wanda ya aure mahaifiyarka, ya biya sadaki, a sanadiyar aurenta da ya aka same ka, ya yanka ragon suna, ya rene ka har ka girma, shine babanka. Mahaifiyarka wacce ta ɗauke ka a ciki, ta yi naƙuda, ta haife ka, ta rene ka. Da Allah akwai wani mai daraja ta ƙololuwa a duniya wajen ka kamar waɗannan? Allah ya ce wa ikiwanakum, da ƴan uwanku, yayanka ko ƙaninka ko yayarka ko ƙanwarka, ƴan uwanka na jini, shaƙiƙai ko da abai ko da ummai, da iyayen na gaba ɗaya. Allah ya ce kar ka kuskura ka riƙe su a matsayin masoya in istahabbul kufra ala iman, in sun zaɓi kafirci akan imani. Ku faɗa man ayar ta karantar da alwala wal bara Qur'ani kamar wannan aya. To dan kada ka ya za mu da ita? Sai mu ce da zai Qur'ani ke tunda kai addinin ka duk abin da ya nuna alwala wal bara ko nuna jihadi ta adalci, kai ƴan uwanka ne. Ya za mu yi da wannan ayar ɗan Kala Kato? Ina za mu kai ta? Ina za mu shigar da ita? A wancan aya, cikin abubuwan da Allah madaukin sarki ya lissafa, sai ya hada da wa jihadi fi sabili. Kenan hadisi ne zo da jihadi ko Qur'ani?
Qur'ani.
Da Allah duk annan duniya da suka ɗauki jihadi ta'addanci shi ne ta'addanci. Shi yasa yanzu da kafiri zai shigo da bindiga masallacin nan ya buɗe wuta ya kashe kamar mutum 70, ba za a ce mishi ɗan ta'adda ba, sai dai a ce ya yi kisan kai.
Gwamman.
Ya yi duk da kaji bature ya ce ɗan ta'adda, to musulmi ne ya aikata wani kuskure, shi ne ɗan ta'adda. Amma wanda ba musulmi ba, duk abin da ya aikata a duniya ɗan ta'adda ne? Ba ɗan ta'adda ba ne. Wannan ita ce karatu aƙida su ɗan Kala Kato. Daga nan yasa na gaya muku cikin wa'ancan mutane yake. Kuma kalli fuskar sa da kyau, kaga fuskar ɗan bazata.